Assalamu alaikum, barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. A yau za mu koya muku yadda ake yanka kwala da yadda ake ɗinka shi, irin kwalan da ake kira turtleneck. So kamar yadda kuke gani, idan za ku ɗinka riga mai kwala, haka za ku sa lining ɗin shi kamar yadda kuke gani. Za ku fitar da shape ɗin yadda ya kamata, yadda kuke so. Bayan kun gama, ba za ku fitar da wuya ba, ba za ku fitar da wuya ba. To kamar yadda na yi shi haka za ku bar shi. Sai yanzu za mu haɗa wurin zip ɗin bayan kenan. Za mu haɗa shi wanda daga baya za mu zo mu warware mu saka zip bayan mun gama saka kwalan mu kenan. To yanzu zan nuna muku yadda ake ɗinke bayan ne da shoulder, saboda ɗinkin sama wurin haɗa shoulder. A wannan zan nuna muku yanda ba zai fito ba ne, yanda ba zai taɓa fitowa ba ɗinkin. Za mu saka ɗinkin ya shiga ciki. To kamar yadda kuke gani, na riga na yi shaida inda zan ɗinke har na ɗinka zuwa ƙarshe. To yanzu abin da zan yi, zan buɗe tsakiyan, in ɗan sa hannu in ɗan bubbuɗe shi kamar haka kenan. So sai in ɗauko na gaban. Na gaban ba za ku take shi ba, kun gani, ba za ku take lining ɗin da asalin atamfan ba a na gaban. Yanzu sai ku ɗauko na bayan sai ku sa a kan asalin atamfan ku ɗinka. Shi lining ɗin ba ku haɗe shi a nan ba, za ku gani idan mun gama wannan za mu juya shi shi ma sai mu sa shi. Kamar dai yanda in dai kun riga kun san yadda ake ɓoye ɗinki wurin haɗe shoulder, to haka ne za ku yi ma wannan. To bayan kun kai ƙarshe a wurin ɗinka wannan, sai ku juyo sai ku haɗe ɗayan da lining ɗin haka kenan, sai ku ɗinka shi. Daga nan sai ku juyo shi. To shi ne nan zai ɓoye muku ɗinkin kafaɗa, ko kun juya ta baya ba za ku ga abin da kuka ɗinke ba ya fito. Wannan shi ne abin da muke magana. Kun gani mun sa ɗinkin duka sun shige ciki, ta gaba da ta baya ba za ku gan ɗinkin ya fito ba. To yanzu wannan shi ne yanda ake haɗe kwalan. Yanzu kuma abin da ya rage, za mu je mu nuna muku yanda ake yanka kwalan da yanda ake fitar da wuyan a jikin asalin bodin rigan. Sai ku biyo mu domin ku gani. To yauwa, farko dai idan za mu yanka irin wannan kwalan, muna amfani da gumstay ne. A gumstay ne nake yanka shi. Za ku gan yana da ɗan ƙarfi wannan, ba irin paper gum ba ne ko soft stay wanda muke sawa a jikin lining idan za mu ɗinka breast cup. So farko abin da za ku yi shi ne nan, za ku ɗan ninko gumstay ɗinku kamar yadda na ninko shi haka. Abin da za ku ninko kar ya wuce inci 9. Daga nan sai ku ɗauka rula sai ku ja straight line a ta sama. Daga layin nan da kuka ja sai ku gangaro ƙasa, sai ku auna inci 4.5 ko inci 4, sai ku ƙara jan wani layi. Daga nan sai ku auna inci 7 a nan gurin haka kenan, sai ku yi shaida. Sai daga layi na biyun nan ya yo ƙasa inci 1.5. Wannan shi ne tsayin Kwalan mu kenan. Idan ba ku so ya kai inci 1.5, sai ku sa yanda kuke so. In kuna so ya fi, shi ma haka za ku sa. Sai ku yi shaida haka. To daga layi na biyun nan sai ku ja, sai ku yi drawing semi circle haka kamar yadda kuke gani ina yi, sai ku yi zane haka. Sai ya je ya haɗe da wannan shaidan da muka yi na inci 7 da muka auna haka kenan. To sai wurin faɗin tsayin za mu ci gaba da auna inci 1.5, 1.5, 1.5 haka kamar yadda muka yi a na farko. Nan ma 1.5, sai mu bi wannan shaida-shaidan da muka yi na 1.5, 1.5, wato tsayin kwalan kenan, sai mu haɗa su. To wannan shine nan yanda ake yanka turtleneck cikin sauƙi. Sai kawai sai ku sa scissors, sai ku bi wannan zanen da kuka yi duka, sai ku yanka. Idan dai kuka bi wannan method ɗin yanka kwalan nan da muka baku, to ko wanda wuyanta 18 ne ko wuyanta ya kai 20 ne, wannan zai ishe ku, har da allowance ɗin da zai zama na baya na wurin zip, wannan zai ishe ku. Saboda in mun zo sawa ta tsakiyan shi za mu fara sawa. Idan wuyan ma 15 ne, in 16 ne, duk abin da ya rage daga can ƙarshe za mu cire shi. Yawwa, kun ga yanda zai zama kenan idan mun sa. To yanzu za mu ɗauko sauran yadin, ko mu ce atamfan, sai mu manna wannan gumstay ɗin a kai. Za mu yi ninki biyu a ninki biyun atamfan kamar yadda kuke gani haka, a ninki biyunta a haka za mu manna. Sannan sai mu zo mu yanka, sai mu bar allowance wanda za mu yi ɗinke ya shiga ciki kenan, da allowance ɗin da za mu bari na ta wurin shafin asalin wuyan kenan. Yawwa, to yanzu na gama mannawa, kawai abin da zan bi sai in zo in yanka. Za ku ga allowance ɗin da nake faɗa muku za mu bari. Ba za ku yanka shi daidai da yanda muka yanka kwalan ba. Za ku bar allowance wanda shi ne idan mun zo yin lining ɗin wurin wuyan, asalin wuyan, sai mu bi daidai gefen da kwalan ya fara. Shi ma wannan ta nan gefen, shi ma za ku bar allowance ɗan kaɗan. Ba zai kai rabin inci ba, amma dai zai ɗan yi girma kaɗan, ba sosai ba. Yawwa, to haka kenan mun yanka da na lining ɗin shi gaba ɗaya. Wannan shi ne yanda ake yanka kwala. Abin da ya rage yanzu sai mu nuna muku yanda ake fitar da wuyan a jikin rigan kenan. To shi ma yanda ake yanka wuyan ba wani wuya. Bayan kun haɗa shoulder ɗin, sai ku zo ku ninka shi kamar haka, kamar yadda muka ninka shi. Ku samar da tsakiya ya zama cewa tsakiyan ne daidai yanda kuka ninka shi. Yawwa, kamar haka kenan. To sai ku ɗauka scissors and tape. A ta baya, ta ɓangaren baya, za ku sa inci 1 ba kwata ne. Zai zo haka inci 1 ba kwata, sai ku yi shaida daga daidai asalin kafaɗan. Sai faɗin Faɗin inci 2, ya danganta da girman wuyan mai kayan, amma komin girmanta dai inci 3, duk komin faɗin wuyanta yawanci inci 3 ne faɗin da za ku auna a nan. To amma wannan saboda ba ta da wani faɗi sosai, inci 2.5 na auna haka, sai na zana shi kamar yadda kuke kallo. Sai daga asalin shoulder layin da muka ɗinka, sai ku auna inci 3 ya yo ƙasa haka, sai ku zana kamar yadda nake zanawa haka. Yawwa. To yanzu idan kuka sa tape ɗinku kuka bi zanen kuka auna, za ku ga zai ba ku inci 16 ne, ba zai wuce inci 16 ba. Idan kuma abin da kuke buƙata wuyan mai kayan bai kai haka ba, sai ku rage. Idan kuma ya fi haka, sai ku ƙara kamun ku yanka haka kenan. So yanzu kawai za mu ɗauka scissors ne, sai mu bi wannan zanen da muka yi, sai mu yanka. So wannan shine yadda ake fitar da wuya irin wannan wanda ake kira turtleneck. So abin da ya rage yanzu, next bidiyon mu shine za mu nuna muku yanda ake ɗinkawa. Yawwa. Mun gode. Idan ba ku yi subscribe ba, sai ku yi subscribe. Idan kuma kuna da tambaya, sai ku yi mana a ta comment. Mun gode.